Barka da zuwa tashar Duniyar Labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri.
Kuma ni ban ga dalilin da ɗan jam'iyyar APC na jihar Kebbi zai wahal da kai ne ba. Daga shugaban ƙasa har kowa zuwa baɗiwar haka, in akwai da lahiya kana da ikon karama. To wanda adda ikon ramawa shi ka ɓanna ma kai ne lokaci ya ce shi ai mai lahi, dama ba a shawarka, ka san ba a shawarka, to mi wahal ka. Adamu Aliero ɗaya duk jihar Kebbi shi ɗaya kai an ka hawo drum, an ka kirai zai hau drum, ana sai Baba Aleru, kowa na taɓi, har da gwamnan jihar Kebbi na yau, Sanata Atiku Bagudu, na taɓawa.
Bari a yau mu ci gajiyar sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan da ya baiwa 'yan ƙasa damar baje kolin albarkacin baki a siyasance. Domin ribatar wannan sashe ne kuma a yau muka yi zabarin Alhaji Umar na Mashayadigi, wanda ya ce suna nan daram da don goyon baya dubu bisa dubu ga kwaskwararriyar dokar zaɓen nan da za ta sa lewa jam'iyyun Najeriya zaɓar 'yan tinke malam bayan malam halin kai fushe ka. Ya kuma ce bin garkuwan Gwanda sanatan Kebbi ta Tsakiya Muhammadu Adamu Aliero ita kaɗai ce ɗariƙar gaskiya a harabar siyasar jihar Kebbi. Ku biyo mu da sauran zance ta cikin shirin Rana Ba Ta Ƙarya daga Equity FM tare da ni Umar Kofar Na Isa. Adalla. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya kafa inda ya fatali da kunshin gyaran dokar 'yan majalisun tarayya da suka aike masa, wacce take kunshe da 'yan sauye-sauye a tafarkin gudanar da zaɓuka a Najeriya. Babban abu dai batun gudanar da zaɓen fitar da gwani wanda zai baiwa dukkanin jam'iyyu damar aiwatar da 'yan tinke malam bayan malam akan layi jere reras a ƙirga kowa ta su tafi shi iya rofar da kai. Shugaba Buhari ya ce wannan salon akwai shi da cin mazan kuɗi, don haka ya ga dacewar jingine shi alabashi a saka 'yan kuɗaɗen a wani sashi da za a gama fitarsa a ƙasa. Ana haka kuma sai gashi ta bulla majalisar dattawa ta ce za su tabbatar da amfani da ƙarfin dokar da take zaune da su na ganin sun wanzar da dokar 'yan tinki a Najeriya, kuma har sun fara aiki kan hakan, inda sama da kaso 2 cikin 3 suka ce saminawa ɗaina da malam bayan malam talaka ya haula ya zaɓa ya darje. Alhaji Umar na Mashayadigi, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, yana daga cikin masu wannan ra'ayi 100%.
So ni gaskiya har yanzu ban damu ba kuma ban ji kasala ba, saboda shi sanatoci da suka haɗu suka ci tsaye da kafa akan wannan, da 'yan majalisun tarayya da sun ka tsaye da ainihin kafa akan wannan, to na tabbata sun san idan ba su yi unhwani da damar su ba, to siyasa su ta ƙare. Idan mulki ya kai ƙarshe irin wanga, kowa mai hissai ya kai. Su gwamnoni da sun ka haɗa kai cewa suna tsoron 'yar tinki, sun tabbata ba su tare da talakawa, sun tabbata ba su taimaki mutane. Mafi yawan gwamnoni na Najeriya, musamman arewacin Najeriya, mafi yawan su sun zan ba taimaki talakawa ba. To saboda haka shi yasa suka ji tsoro, sun kai ta kai da kawo, suna bi dan wasu ministoci su kama musu. Su ko yan majalisun tarayya da sanatoci sun ka yadda da wannan rashin sa madoka hannu, to su kakkaɓe hannuwansu ga siyasa, saboda dama su sun tsaya ko da suna da wata manuwa. Mu dai tunda sun ka ce ayi da talaka, to muna da farin ciki za a yi da talaka. Su ko waɗanga da ba su da buƙata a yi da talaka, su ko kaga suna ganin ka a yi da talaka.
To amma ku abin da kuka ce ai shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na talaka ne, zai wa talaka aiki, kuma sai gashi ta canza zani.
Eh, alhamdulillah, ai a tarihin Najeriya talaka bai taba zaɓen mutum da cikin kwanciyar hankali ya ba da lokaci ya kashe abi ne ya yi komi don ɗaya a yi nasara. Tarihin Najeriya ba a taba wa mutum wada an kai ma Buhari da jam'iyyar APC ba, don ba Buhari ɗaya an kawa ba, amma don shi an kai. Hada ɗan takara rubabbe an ka aza lokacin Buhari, wannan lokaci an ci zaɓe. Kaga talaka ya yi domin tunanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai tausaya mishi, zai yi abin da ya kamata. To har yau ni shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ina mai fata alheri, amma dai mafi yawan gwamnoni sun halaka mulki ne. Idan bai sani bai sani, ya gaggauta gyarawa, ya bi abin da talakawan Najeriya kaso, don shi har zanga-zanga an yi da shi akan ayi adalci. To yanzu an ce ayi adalci, wasu sun tilasta ya ce shi bai yadda ayi adalci ba.
Yanzu haka su 'yan majalisun nan sun dage kai da fata kan cewar ko shugaban ƙasa bai sa hannun nan ba, su akwai yadda za su yi su ɗabbaka ta. Menene fatan ku da zaton ku?
Alhamdulillahi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kama musu su ceci talakan Najeriya, domin waɗannan mutanen da kaga suna ƙiyayya da talaka, ƙiyayya su ta asali ta sun yi mulki ba su taimaki talaka ba, kuma yanzu suna ganin idan ho an ka ce za a yi talaka, shi ko talaka zai rama. To amma in an ka kakkaɓe talaka, to hankalin su na kwanci, sai a yi Ainihin mulkin mallaka, kaga an tashi daga mulkin siyasa an koma mulkin mallaka. Mulkin mallakan ma irin wanda ba ko colonial ba shi an kai ba.
To amma dalilan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan ya bayar, ya kamata a ce kun gamsu, la'akari da yadda ya ce kuɗaɗen da za a kashe wa wannan hidima ta zaɓe na shi wannan ettinki kuɗi ne maƙudai wanda ya kamata ya amfani da su wani wuri ba wurin zaɓe ba.
Ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi da jam'iyya ta APC wadda ita ta muka yi, bai ko kamata ya ambaci kuɗi ba, ba don kuɗi an ka bi shi ba, kuma ko da an ka bi shi bai da kuɗi. Sannan kuɗin ga da shi ka magana na al'umma na an ka ce zuwa ga al'umma. To kaga an ka ce kuɗi, ni har dariya nika ji gwamnatin Buhari, Baba Buhari, wannan gwamnati ta APC da jam'iyyar APC suna maganan kuɗi wanda an ka zaɓa sadaka kyauta.
To mu dawo jihar Kebbi.
Yawwa.
Dab ake da lokaci na gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, shugabanninsu da kansiloli. Ana ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe cikin 'ya'yan jam'iyya, musamman taku ta APC, cewar akwai wanda aka mai da su saniyar ware ko wanda ba a yi da su wajen tuntuɓar tsaye da 'yan takarkari a matakai daban-daban. Kana da wannan masaniya? In haka ne, akwai shawarar da zaka ba su domin a gyara kafin wankin hula ya kai ku dare?
Eh, to kamin a yi magana, yanzu mutumin da ya ta yi gidan tuwo ya iske ana tuwon sai suwa, sai ce a'a, dole mai tuwon nan ga irin miyar da zai yi sai da tuwo ne. Bai baka mamaki? Ai APC ta jihar Kebbi an riga an kakkaɓe ɗiyanta ciki. Maganan ɗan jam'iyyar APC wanda aka kafa APC da shi, ko yan wahala da APC, ko shi na son APC da gaskiya, shi ya san an ƙare da shi. In yana hankuri, shi hankuri. Kuma ni ban ga dalilin da ɗan jam'iyyar APC na jihar Kebbi zai wahal da kai ne ba. Daga shugaban ƙasa har kowa zuwa baɗiwar haka, in akwai da lahiya kana da ikon karama. To wanda adda ikon ramawa shi ka ɓanna ma kai ne lokaci ya ce shi ai mai lahi, ai mai lahi, dama ba a shawarka, ka san ba a shawarka, to mi wahal ka. Ni yanzu ka taɓa jin ɗumi na cikin abin da aka yi jihar Kebbi? Ban gamsu ba, ban yadda da abin da aka yi ba, ko ban ga dalilin yin ɗumi ba. Na tabbata dai ɗan Najeriya nake, ɗan jihar Kebbi, ɗan Kalgo Local Government, ina da iko yin magana akan siyasa. Kuma na san wannan gwamnati tahiyar da ta kai ba ta mutane ta akai ba, tahiya ce akai ta kama karya, babu tausai, babu dubawa.
Ito amma ai mutane ke zaɓa kuma mutane za a zaɓa.
A'a Alhaji, inda ana son mutane su yi zaɓe, ba a cewa ka yi ciyaman shekara 2 baka da mazaɓar da haka iya zuwa gwadi aikin 100,000 ko 50 mazaɓa cikin local government ɗinka, sannan a ce kuma kai na a ciyaman. Inda don mutane aka yi bai koyuwa. Ai gwamnati tana za ta tsaye da mutanen da za su hwake abin da ta kaso ba don talaka ba. Saboda haka ni ban ko ga abin da ya kamata ɗan APC ya ɓanna lokaci ne ba. Ba a ko kai baɗewar haka za a biɗe ka, kana da ikon karama. Kuma yana da kyau mutanenmu na APC kasuwa fati su zagon ƙasa, su bar zanga-zanga, su tsaya su aje kuri'ar su, kuma su tsaya ga jam'iyyar su. Don in ka bar jam'iyyar ka to mi kai? Saboda haka ni ina kira kada mutanen mu su damar da kansu. Zaɓe wannan da za a yi babu alamun adalci ga kowa. Saboda haka mutum ya sauwaƙa ma zuciya ta hibari a yi wa duk an ka ga dama.
A hirarrakinka ana zargin cewa kafiya yaban sanatan Kebbi ta Tsakiya Muhammad Adamu Aliero cewar gidan kake.
Eh, alhamdulillah. Shi Adamu Aliero ai da ba yabo ne na nika irin na ido ruhe ba. Abinda nika faɗi kan Adamu Aliero, duk jihar Kebbi akwai mai musuntawa, akwai gidan rediyo, akwai talabijin, ya kire ni mu kwama. Adamu Aliero farko dai an zaɓai senata, Allah bai kaddari sun ka tai sun kai aiki ba, aka zaɓe shi gwamna ya shekara 8. Yanzu Adamu Aliero dai a jihar Kebbi an zaɓai senata sau 5. Adamu Aliero kuma shi ɗaya a gwamnan da ya yi nasara, ya sauka gwamna ya kawo mutum ya aza da kai ne. Shi ɗaya a gwamnan da ya ga nasara a jihar Kebbi.
To ai nan gaba kaɗan ma ta yiwu ana iya haka.
Eh, misali, alhamdulillah, Adamu Aliero ya zama senior. To sannan kuma Adamu Aliero ya sake jayo Senata Atiku Bagudu. Atiku Bagudu yana tsoron matsayi APC. Adamu Aliero ya ja shi kuma Allah ya shi gwamna. Sannan kuma Adamu Aliero ya yi minista. Yan jihar Kebbi sun san wa Adamu Aliero. Yan Najeriya sun san wa Adamu Aliero. Sannan Adamu Aliero ɗin ga da nika ta magana, ni ho ba ido ruhina nika yaba shi ba. In yau kana hulɗa da Adamu Aliero, in ka samai zai gwadan maka bai hika ba baka hishi ba. In akwai magana wadda ka gani ya kamata a gyara, kai sai ka faɗa mai kuma ya yadda da gyara. Don shi ya san ba annabi bane, ba manzo bane, bai wuce hikure ba. Saboda dama shi ka bamu ka faɗan mai mai gida kaza da kaza. Kai ko ka ce an baka dama. Ni mai gida na Adamu Aliero dama ya ka bani mu zauna, kuma na tabbata ba ni dai ba, in ka tai gida ne rututuka ka gani ana bada dama.
To amma abin da ake korafi shine ai irin ku huce wuri ne da ku, shi yasa kaga ba a ba ku fuska ku ce ga gazance ga.
Ai magana wuce wuri. Adamu Aliero duk wanda san shi tun hina gwamna sauraren kowa ya kai. Har ya zama minista sauraren kowa ya kai. Ita ta hayyo matsayin ɗan siyasa, ya yadda mutane a shi, ya yadda da girmama mutane, ya yadda da mutunta mutane. Sannan lokacin da muna campaign, Adamu Aliero ɗaya duk jihar Kebbi shi ɗaya kai an ka hawo drum, an ka kire zai hau drum, ana sai Baba Aliero, kowa na taɓi, har da gwamnan jihar Kebbi na yau Sanata Atiku Bagudu na taɓawa. Ba ni na ka wannan magana ba. Mawaƙi ka ce sai Baba Aliero, kuma kowa na sai Baba Aliero har da taɓi. Gwamnan.
Na taɓi, su Jarma na taɓi, manyan jihar Kebbi na taɓi, mu ciyamomi muna taɓi, kuma kowa bai taɓa cewa don me aka ce mai baba ba. Ashe kaga shi uban siyasa kenan, kowa yarda. Amma yanzu in wani na gani hina iya siyasar Kebbi ba da Aleru ba, har gobe har jibi shi kwama, muna nan muna jira fa.
Sanata ne yanzu haka. Kuna da wani abun nuna wanda za a ce ya fitar da mara kunya?
Adamu Aleru a jihar Kebbi da Najeriya, ba wai jihar Kebbi ba, a Najeriya ya wuce a ce mi zai nuna. Abuja in ka tafi sai a gwadan maka hanyoyi waɗanda Adamu Aliero ya yi. Munan jihar Kebbi, wallahi ina faɗan ma, in za mu gwadi ayyukan Adamu Aliero, wallahi sai mutum ya san cewa bai yi aiki ba. Kuma ina faɗan maka wannan shekara 2022, kuɗin da sun ka shiga hannun Adamu Aliero hina gwamna, da kuɗin da sun ka shiga hannun Sa'idu na samu hina gwamna, da kuɗin sun ka shiga hannun wannan gwamna na yanzu, Senata Atiku Bagudu, za mu baje su kuma za mu baje ayyukan da sun kai, sai mutane su yi hukunci da kansu. Babu tsoro a ɗauka muna mataki fa. Wannan sana'ar ta siyasa babu daga kafa. Mai tunanin zai tsorata mu akan sana'ar mu ta siyasa, wallahi wahala ɗaya ta shi kai.
To ko dai dan ajiye ku a gefe ne ba a yi da ku, shi saka kuka taso kuna To ai akwai masu hasashen haka.
Ni ba aje ni. A ka san shi mai rai ba ka hana ba ta sana. Wallahi in yau ina so in ga gwamna, dole gwamna ya gana. Amma ni na abban da shawa, mutane na ba su unhwana ba, mutane na su unhwana haidu abin da kaka tunani. Wannan mulkin na Sanata Atiku Bagudu, al'umma ta bata unhwana ba. Saboda kai sa ka gani babu ruwa na, ni ina bin yanzu ga ina abubuwa na alheri a shi wannan sanata da kaka magana, Adamu Aliero, ga sunan zai zuba kasan mu. To don me zaka bi mutumin da bai son ƙasar ka? Saboda haka ni ina tabbatar maka Adamu Aliero ba ido ruhe muka so ne ba, muna so ne bisa ga cancanta. Kowa inda ana campaign, kowa fa sai Baba Aleru da ambatai, kuma kowa ta bi shi kai, da su manyan mu da mu kanana da waɗanda ba su kai mu ba. Kaga ashe an yadda ubana, an yadda kakana, an yadda ya isa. To don yau wasu yan kwarori sun azamai hasada, to mu mabiya ne sai mu tsunke siyasa. Adamu Aliero ne kai, kuma ba zan daga kafa gabin Adamu Aliero ba don ya cancanci in bi shi.
Wakilinmu na Majalisar Dokokin Jihar Kebbi, Shatima Abdullahi, ya zanta da Honorable Adamu Muhammadu Birnin Yawuri, mai wakiltar ƙaramar hukumar Ingaski, kuma shugaban kwamitin kuɗi na majalisar, game da
Abin da ake nufi da bajet na gaskiya, duk abubuwan da aka sa an sa su ne wanda ya kasance za a yi amfani da su, za a sa kuɗaɗen inda za su yi amfani, kuma kuɗin da za a sa kuɗin da tabbas tabbas za a iya samun su ne a aiki da su. To ko da kawo majalisa, majalisa kuma ta kawo ba da wannan budget ɗin ga kwamiti na budget da economic planning. Gaskiya mun zauna mun gayyaci duka ma'aikata wanda muka dubi kasafin kuɗinsu, muka auna shi daidai da maganan da mai girma gwamna ya yi cewa duk abin za a yi, a yi budget of reality. Kuma mun duba, mun tattauna wuraren da ya kamata mu bari mun bari, waɗanda ya kamata mu ƙara ma mun ƙara musu. Abin ban sha'awa, wannan budget wanda majalisa ta yi yanzu shine dama ba a taɓa yin budget a gayyaci wasu daga waje don su kawo wasu abubuwa ko kuma ya suke hangen wannan budget. Wannan karon bancin mun gana duka kwamishinoni da permanent secretary da duka ma'aikata, mun ba da dama ga waɗanda ke zaman kansu su zo, mun zauna da su fiye da awa 2 suna tambayar mu yadda budget ɗin yake da kuma inda suke son a taɓa, duka mun musu bayani.
Za mu dakata a nan sai a gaba idan Allah ya so. A madadin mai shiryawa Imrana Musa da Shatima Abdullahi, wakilin Equity FM a zauren Majalisar Dokokin Jihar Kebbi. Duka a madadin su, Umar Sani Ƙofar na suke fatan ku zama cikin ƙoshin lafiya.
Barka da zuwa tashar Duniyar Labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da.